Hasada, mahasada sun bayyana Zamfara. Mahasada sun bayyana Zamfara kuma da sunan malamai. Abin da yasa ni muku isharar cewa mahasada sun bayyana Zamfara da sunan malamai, a ƙa'ida ta addinin Musulunci, in kun ka samu saɓani da wasu malamai, sun fahimci kaza, kun fahimci kaza, abin da an ka sani ga shari'a a zo a yi sarjin adilla. Wani malami kaza ya faɗi dalilai ne, malami kaza ya faɗi dalilai ne. Haka ake yi ko ba haka ake yi ba? Sahabban manzon Allah sun yi ta naƙasha juna akan matsala. In ba ku manta ba, na sha yi muku ishara akan tattaunawa tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da Ubay bin Ka'ab. Abdullahi dan Mas'ud yana ganin cewa ba a yin sallah da zane guda. Ubay bin Ka'ab yana ganin ana iya yin sallah da zane guda. Abdullahi dan Mas'ud yana ganin lokacin da babu dukiya na akwai wahala, manzon Allah ya rangwame. Sun ka naƙasha juna, sun kai hiwar ilmi, abin yayi tsanani har Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda da shi, Amirul Mu'minina, ya ji abin har ya hito da kai ne ya ce mutane guda biyu sun yi saɓani cikin sahabban manzon Allah waɗanda ana riko da magana kowa cikin su. Kuna fahimta? Ma'ana me yake ishara? Cikin su kowa babbana, amma sun saba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kowa ya kafa dalili ne. Kusa abin da ya faru, sai Umar ya ce sadaka Ubayyu wa lam ya'lam ibn Mas'ud. Ubayyu yayi gaskiya, abin da ya faɗi ana iya sallah da zane guda yayi daidai. Wa lam ya'lam ibn Mas'ud, dan Mas'ud ba kasawa yayi ba. Jama'a, an saba tattaunawa a cikin ilimi ko ba a saba ba? Amma ka ji malamin addini, ku shekara 20, 30 kuna addini tare da mutane, kawai don kun saba wata matsala ka ce kana kira ga gwamnati ta ɗarme shi da duk mai irin ra'ayi ne. In baka sani ba, mu adda irin ra'ayi ne. Wani ra'ayi yake nufi? Shine fatawa akan shugabanni in sun ka saba ma Allah a yi musu raddi game da abin da sun kai. Irin wannan ra'ayin shine ra'ayin mu ko ba shine ra'ayin mu ba? Ra'ayin cewa ruhi masallatayya saba ma Allah na saba ma manzon Allah ne, wannan ra'ayin shi ake magana ko ba shi ba? To mu adda ra'ayi ne, duk gwamnatin da kake kira gare ta cewa ta ɗarme har a mutu, to mu mun ga an matsu ma ba a ɗarme mu ba. Jama'a, abin da nika son ku sani, wannan matsala ba matsala ce karama ba. Shi ma an samu ɗan kurkutu ne yana can Maru, wanda maganganu ne sun nuna makaryaci na. Daga cikin maganganun da ya ce Malam Musa Ayuba Lukuwa daman sun ya kai ya saba, shekara 3 yana sabawa. Tsakaninku da Allah, ƙarya ta yi ko gaskiya ta ya kwaɗi?
Misali yanzu Sokoto mika wara ga wani yaro na Murtalawa, shi ma hito, suna nan asada, suna nan suna ta hitowa saboda su Bello ya da shi da Lukuwa. Kuma wallahi ni gare Lukuwa ya zama shairi bisa Bello Yabo. Lukuwa yana da masallaci, yana da jama'a tai, ko wanda ya san shi ya san shi. Bello dan kuwa ne, masallacinsa ‘yan yare ne. Amma abin da aka yi daga Lukuwa ko mugu aƙida ta tabbata ga ta huruji ga Lukuwa bisa ma Bello, dan Bello shi yana bubbugawa ne, bugu sha kai ya kai. Eh, na san tun da mun shekaru tare, kowane cikin su mun shekaru ba ɗaya ba, shekara duk sai da na baro masallaci Bello ya fara tafsiri ina Sokoto. Kuma ni a dalilin Bello ya bar masallacin dare da'awa ya koma gida. Da haka duk na san kowa. Kuma Bello, ko wani wanda ya gani Bello bai ɗauki ko wani abu ba. Bai ɗauki ko wani abu ba, amma ɓannan Lukuwa ta haihuwa. Kuma ga irin tiya ta yi, to in masallaci na in ma an karo shi da an kyauta. Kwarai da gaske. Kuruji ne fa ƙarara. Ka tashi kana cewa wancan da aka ce sarkin musulmi yana maganganu, yanzu har cewa aka shi a sarkin musulmi ma. Kuma in ka lura, Lukuwa ala dawam sabawa yake, yanzu shekara sai da uku haka yake in kuna bi. Duk an kai irin wannan sai ya saba. Ba ya zama mai ɗabi'a fa. Wallahi Bello ya yi shi sau. Kuma duk wanda ya san su ya san wanda Lukuwa yake. Lukuwa in ya kama wanga abu to shi kenan. Bai saki. Bai saki. To wannan sharin Lukuwa wallahi yayi na Bello.
Maganar da ya faɗi akasinta a gaskiya, yau shekara 3 ma ana sallah daidai tare da kowa, amma makaryaci na Maru sai ce shekara 3 ana sabawa. Ya ce ya zauna Sakkwato, in ta kama za mu haɗa muku lalle ya zauna Sakkwato, amma ya faɗi misa ya bar Sakkwato. Saboda haka abin da nika son ku sani cewa hadisan manzon Allah, abin da yasa ba zan ba da ƙarfi wurin magana da shi ba, magana da malami ne yahi, domin shi ɗalibin wana, ɗalibin mai kwano na.
Don haka in ana magana da malamin mutum, ana magana ɗalibi, kuma shi Mai Kwanon bai ma yarda da shi ba saboda munafuki shi gani ne. Abin da ya kamata ku sani, Malam Sa'idu Mai Kwano, tsakani da Allah duk karar da ahli sunna kai sun yi mai, amma tsakani da Allah ya kware maka ne zani. Dalili na akan wannan magana, ya zo yana magana hadisan da suke magana a wa shugabanni da'a. Akwai wani mutum wanda bai yadda a wa shugabanni da'a ba? Duk ahli sunna wal jama'a aqida ta wajibi na a wa shugaba da'a. Amma ina matsala take? Mu mun ce in abu ya zan sabon Allah, ba a wa shugaba da'a. Mai Kwano ya zo yana kawo hadisai, ai manzon Allah ya ce a wa shugaba da'a. Sai mu ce Mai Kwano, ka kawo hadisan da manzon Allah ya ce in shugaba ya saba ma Allah a saba mai. Akwai su ko babu? Ku karanta a Sahihul Buhari da Sahihu Muslim, hadisi sahihi, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidan masu gidaje kenan, wanda wallahi in yayi magana ahli sunna ba su ganin girman kowa. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa iza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. Mun yadda da wannan ko ba mu yadda ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alal mar'il muslimi, wajibi na ga kowane mutum musulmi, as-sam'u wa da'a, ya saurara kuma shi biyayya, fi ma ahabba wa kariha, abin da yake so da wanda yake kyama. Komi kiyayyaka da shi, in yayi umarni ka bi. Sai mi? Sai manzon Allah ya istisna'i, ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai an umurci mutum da sabon Allah. Kamar manzon Allah na cewa da gwamna da sarki da shugaban kasa, duk wanda yayi umarni a saba ma Allah, manzon Allah ya ce fala, shine fala sam'a wala da'a, ba a biyayya ba a da'a. In ji Malam Musa Lukuwa ko in ji Bello Yabo ko in ji manzon Allah? Manzon Allah ya ce fala sam'a wala da'a, babu saurare, babu da'a. Wa za mu bi? Manzon Allah za mu bi ko wani za mu bi? Irin wannan kuma manzon Allah daman ya faɗi za a samu shugabannin da za su kangare, kuma za a samu waɗanda za su mai san musu martani. Sai wani ya zo ya ce abin ba zai faru ba, waye ƙaryata? Akwai hadisi sahihi, hadisin Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da Ummu Salma, hadisi yana Sahihu Muslim. Ummu Salma ta ce da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu yusta'malu alaikum umara'u fata'rifuna wa tunkiruna, faman kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salima, walakin man radiya wa taba'a. Sai sahabbai sun ka tambayi manzon Allah, ala nuqatiluhum ya rasulullah, wai ba za mu yaƙe su ba ya manzon Allah? Qala bal ma aqamu fikum sala, ba za ku yaƙe su matsawa suna tsaye da sallah a cikin ku. Mi manzon Allah ya hana yaƙuwa su, amma ya yi umarni a yi tagayirin munkari. Hadisin abin da yake cewa innahu yusta'malu alaikum umara'un, za a shugabantar muku wasu shugabanni, fata'arifuna wa tunkiruna, su yi abin da daidai ku gane daidai na, ku ce Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, wa tunkiruna, su yi abin da ba daidai na ba ku yi inkari. Kuna fahimta? Shine fata'arifuna wa tunkiruna, faman kariha faqad salima wa man ankara, faman kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salima. Wanda ya kyamaci abin ya riga ya barranta, wanda ya tashi yayi inkari ya tsira. Wa a cikin matsala manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce walakin man radiya wa taba, dan abin shamiya kajiya Mai Kwano. Walakin man radiya wa taba'a, wanda yayi biyayya ya bi sarki a shamiya, shi a cikin matsala. Kuma manzon Allah haka ta bayani, za a samu miyagun shugabannin da mutanen su za su kama kuka da su, su suna kuka da mutane, mutane na kuka da su. Sai wani ya zo ya ce duk wanda yayi ai khawarij na. Za mu zo mu yi ishara ku ji waɗanda yake ce ma khawarij, don muna da sahabban, ni ina da hadisai ga sunan sun hiso shurin masaki. Sahabban manzon Allah sun yi kira bisa mumbari, sun wa shugabanni nasiha bisa mumbari. Kuna so in kawo ko ka in kawo? Ku bari in muku ishara inda manzon Allah ya nuna za a samu shugabanni mutane na kuka da su. In Mai Kwano bai sani ba, ya zo ya ƙara faɗaɗa karatu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin Auf bin Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara yadda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, zababbi a cikin shugabanninku waɗanda mutanen kirki na allazi waɗannan da kuna son abinku suna son ku. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, kuna son su suna son ku. Kuna fahimta? Waɗanda kuna son abinku suna son ku. In zan ba da misali inda 'yan demokuraɗiyya waɗanda Mai Kwano ya ɗauka su ne hukam, sai in ce kamar gwamnan Borno, mutane ne suna so ne ko ba su so ne? To waɗannan da kuna son abinku suna son ku. Sai manzo Allah ce wa shiraru a'immatikum, mafi sharri cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum, waɗanda ku kuna kin su, su suna kin ku. Kuna fahimta? Ku ba ku son su. Don Allah, jama'a Kaduna, bala'in da suke ciki, suna son dan tsuntsu? Allazina tubgilunahum wa yubgilunakum, kuna kin su suna kin ku. Kuna fahimta? Wato wannan ya kamata ku sani. Yanzu waɗanda kuka so suna son ku, mi kuke musu? Manzo Allah ya ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, ku yi musu addu'a su yi muku addu'a. Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum alladhina tubgilunahum wa yubgilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum, suna la'anta ku kuna la'anta su. Abinda annabi yana faruwa Kaduna kenan. Don haka abinda ya kamata ku sani cewa wai mi a ina muhallin niza, A wani wuri jayayya take? Shine Mai Kwano da shi da ɗan kurkutu ne na Maru suna da ra'ayin ba a wa shugaba nasiha bisa membari. Wannan ba shine muhallin da za a ba. Da wannan sun kasa wasu yara na zagin Malam Jafar Adam Kano, shina zagin Malam Awal Albani Zaria. Tsakaninku da Allah, akwai bambanci da abin da waɗannan yara kai da abin da Mai Kwano ya na hidda Ahlus Sunna da sunna? To ku bari in yi muku ishara.
Jefa ƙasar nan cikin rudani. Zura ma Bello Yabo da ire-irensa ido, suna sukar shugabanni, suna rena su, suna zuga mutane a kansu, zai iya jefa ƙasar nan cikin rudani. ‘Yan uwa musulmi, ba su da daraja, ba su da kima. Yana da harshe, ƙazamin harshe, yana maganganu masu ƙazanta, masu wari, masu ɗoyi, marasa daɗi, wanda jahilci da wauta da rashin sanin manhajin Ahlus Sunna ya haifa mashi da su. Har wani malami ana ce masa Abdullahi ibn Ukaym. Abdullahi ibn Ukaym tabi'i ne cikin manyan tabi'ai. Wata rana ya zauna yana nadama, yana cewa na rantse da Allah, daga yau ban sake sa hannu wajen kashe wani shugaba bayan Usman bin Affan. Sun mutane suka yi mamaki, Allah ga malam da kayan kashe Usman bin Affan? Sai ce su kashi da nika yi, ina tunzura mutane akan shi, na ɗauke shi ina da hannu cikin wanda suka kashe shi. Haka Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat ya rawaito wannan magana. Kaga suka ta shugaba in ta haihuwar da fitina da tashin hankali da zanga-zanga a ƙasa, wanda ya suka shine farkon mai laifi. To ga 'yan Boko Haram ba, Muhammadu Yusuf wanda ya fara da shi kenan, suka gwamnati, suka tsarin gwamnati, kafirtar da gwamnati. Sannu a hankali sai ga sun ɗauki makami suna fice na da gwamnati. Har yau ba a ƙara fitar 'yan Boko Haram ba. To haka Bello ya bai da aka bar shi yana irin waɗannan maganganu masu ƙazanta na reni da cin mutunci da cin zarafi ga shugabanni, zai haifar da abin da Muhammadu Yusuf ya haifar a Najeriya.
Mai sun ya gano ana wa shugaba nasiha bisa mimbari ya karanta Sahihul Bukhari. Ahli sunna yana da wani littafi wanda ya kai Sahihul Bukhari? Imamu Muslim ma ya kawo hadisin. Hadisin sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Imamul Bukhari da ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce yadda al'amari yake zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar idin sallah karama da sallah babba, manzon Allah in ya zo masallaci wurin sallar idi, abin da yake farawa da shi shine sallah, sannan huɗuba. Yace haka muke har lokacin Marwan. Wani Marwan kenan? Marwan bin Hakam, gwamna a cikin gwamnonin Madina. Lokacin Marwan, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai mun ka tafi masallacin Idi tare da Marwan. Muna zuwa masallacin Idi, fa arada an yartaqi al-minbar, sai shi Marwan yayi nuhin ya tattaka ya hau minbari. Ma'ana shi yanzu manzon Allah ya saba in ya zo ba huɗu ba ya kai ba, sallah ya kai. Sai ga shi Marwanu zai takawa ya hau minbari. Kun san abin da ya faru? Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce fajabastu bi saubihi, sai ni jawo tuwahi ne. Gwamna na an ka jawo tuwahi ne hakon Idi. Kun ce ahli sunna wal jama'a ba fa da ya kamata ka sani yanzu gwamna na gwamna kuma gwamnan Madina. Abu Sa'id al-Khudri ya ce fajabastu bi saubihi fajabazani, shi ko ya hizge, ma'ana ni ja shi ya ja ya hau minbari. Fa hada ba qabla sala, yayi huɗu ba kahin sallah. Abu Sa'id ya yi inkari ko bai inkari ba? Ana ƙare huɗu ba ya ce gayyartum wallahi. A hakon Idi aka wannan challenge da gwamna da Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce gayyartum wallahi, ina rantsuwa da Allah kun canza abin da kai, wallahi ka canza sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusa abin da ya faru, yadda bi Abu Sa'id ya ce Aba Sa'id, kada zahaba mata alamu, abin da kun ka sani ya wuce, an wuce sanin ku yanzu, lokaci ya canza, yanzu an waye, an ci gaba, ba kowace sunna sai an yi ba. Yayi inkarin abin da an ka faɗa mai. Kusa abin da ya faru, Abu Sa'id ya ce ma na alamu wallahi khairun mimma la na'lamu, ina rantsuwa da Allah abin da mun ka sani yahi wanda ba mu sani ba. Shi ma Abu Sa'id al-Khudri khawarij na, dan bid'a na. Tambaya muka yi ga Mai Kwano, dan bid'a na, khawarij na? Wannan ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah mai so ya ɗauko Fathul Bari na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani. Malami ne ko ba malami ba? Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo bayanin wannan hadisi a cikin Fathul Bari, da ya kawo bayanai sai ya kawo ruwayan da take a Sahihu Muslim. Imam Muslim ya kawo ruwaya ta hanyar, kuna fahimta, ya kawo ruwaya sai dai lafazin ya bambanta. Kuna fahimta? Ya kawo wannan ruwaya ta hanyar Abu Malik al-Ashja'i. Da ya kawo ruwayar sai yake cewa ranar Idi, shi Abu Sa'id al-Khudri sai yake cewa awwalu man bada al-khutba qabla salati Marwan, farkon wanda ya fara huɗuba kafin ayi sallah shine Marwan. Faqama ilaihi rajulun faqala as-salat qabla al-khutba.
Kuna fahimta? A haƙon idi, ina magana a Sahihu Muslim. Abu Sa'id al-Khudri ya ce awwalu man ba da al-khutba qabla salati, farkon wanda ya fara huɗuba kahin sallah shine Marwan. Fa qama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi zuwa gawa gwamnan Madina Marwan. Fa qala as-salatu qabla al-khutba, ya ce kai, sallah aka fara yi kahin huɗuba. Duk wani bafadin mallami ya saurari wannan, as-salatu qabla al-khutba, sallah ake kahin huɗuba. Kusa abin da ya faru. Fa qala Abu Sa'id amma hadha faqad qadama alaihi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce amma dai wannan ya jidda abin da bisa gare shi, wajabcin da Allah ya wajabta ma kowane malami, wannan malamin ya biya. Mi a dalilin ka Abu Sa'id? Wai ko ijtihadi na kai? Sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Yace da kunne na ji manzon Allah ya ce duk wanda ya ga munkari daga cikin ku ya juya shi da hannu ne, in bai da iko da harshe, in bai da iko da zuciya, wannan shine mafi raunin imani. Ibnu Hajar al-Asqalani saboda ya san za a samu wani mallamin hwada ya ce to ai yana yiwa tunda ai Abu Sa'id abin da ya ce fajabastu bi sawbihi fajabazani, kila dan lababa ya jari ga gwamna don ka a gani ya ruha mai asiri cikin abin nan. Sai Ibnu Hajar sai ya kawo waccan ruwaya da take Sahihu Muslim, yake cewa waccan ruwaya waqa'a baina ru'usin nasi, ta afu tsakanin mutane, ma'ana fili da fili an kai. In wannan na ɗauka wani ihtimali, to wancan da ya tashi shi gaban mutane an kai. Sai Ibnu Hajar ya ce ta'addadatil qissa, qissa ta faru ne so biyu, waccan daban wannan daban. Malami na Ibnu Hajar ko ba malami ba? Ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauko Umdatul Qari, sharhi ne na Sahihul Bukhari na babban malami Badaruddin al-Aini, wata duniyar ilimi ta Allah ya aje wurin. Da ya zo sharhin waɗannan hadisan a cikin wannan littafi nashi, Badaruddin al-Aini ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 885. Da ya ɗauki waɗannan hadisan, bayan ya kawo su, da ya zo wurin sharhi sai ce wa fihi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari wa in kana waliyan ala. Yake cewa cikin wannan hadisi muna iya fahimtar al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari wa in kana waliyan, humurni da alkhairi da hani ga miyagun ayyuka ana yi na koda ga shugabana. Wani na iya cewa a'a, ai khuruji na, a'a, ai an kawa shugaba nasiha cikin mutane an tozarta shi, bid'a ta. Sai ce ala yara anna Aba Sa'idan qad ankara ala Marwan wa huwa walin bil Madina. Yace mai irin wannan tunane kamar Badaruddin al na cewa kai mai kwano baka gani anna Aba Sa'idan qad ankara ala Marwan wa huwa walin bil Madina. Ga Sa'idu, ga Aba Sa'idin al-Khudri yayi inkari ga Marwan, kuma shine gwamna a cikin Madina. Don Allah waɗannan sun gane karatu ko ba su gane ba? Wannan yana cikin Umdatul Qari na babban malami Badaruddin al-Aini, juz'i na 6, shahi na 280. Ina gayyata ku ku ɗauko sharhin Sahihu Muslim na babban malami Imamun Nawawi. Imamun Nawawi da ya kawo wannan bayani ya ce wa fihi anna al-inkara alaihi yakunu bil yadi. A cikin wannan hadisin da kun kaji na Abu Sa'id al-Khudri, anna al-inkara alaihi, ashe yin inkarin munkari ga shugaba, yakunu bil yadi, yana kasancewa hadda hannu, in ji wa? In ji Imamun Nawawi. Kuna fahimta? Yace la yajzi an al-yadi al-lisanu ma'a imkanul yadi. In kana da ikon sa hannu, harshe ɗaya bai isa, in ji Imamun Nawawi. Shi ma kharijina yayi khuruji. Don Allah duk waɗannan hadisai mai kwano bai diba su ba? Ya diba su, amma min hana shi adalci kwada akwai ɗan abin da ya amsa Kaduna. Wannan shi ya hana shi adalci. Kuma abin mamaki a ce malami malami na sunna ya zo kare matsahi. Dan tsuntsu tsahi ya kai, ba ni ni faɗa ba, shi da baki na ya kwaɗi matsahi na. A ina ya kwaɗi matsahi na? Yace ba tsoron faɗa ya kai ba, amma in an yi faɗa da shi abu biyu ka biyowa. Mi an na farko? Yace waje. Ya za a yi a gano abin da haka nu? Yace a tambayi Jonathan. Me yake ishara? In kai yi faɗa da shi, in kana da mulki, mulki zai kubce ma. Jonathan ya yi faɗa da shi, mulki ya kubce mai. Yace na biyu, duk wanda ya faɗa da shi sai kabari. Me ya za a yi mu fahimci haka dan tsuntsu? Sai ce a tambayi Yar Aduwa. Da Yar Aduwa ya faɗa da shi bai birki ko ina ba sai cikin kabari. Wannan na mai kwano ya zo yana kariya, yana confiyarin dinar sahabban manzon Allah. Amma ba abin mamaki na don ya hidda su Malam Musa da su Malam Bello ya buɗe sunna ba. Ku bari in yi muku ishara. A iya sani na, ban ce babu ba, ban san wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa a Najeriya wanda ya fi Sani Umar sanin hadisi ba. Kun san shi? To Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo don yayi magana akan wani ɗan Misira da ya rasu, kawai mai kwano ya zo ya ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kharijina, ɗan bid'a na, baya wa kowa aiki in ba bid'a ba, roshe addinin musulunci ya kai. Wannan magana da ya faɗi gaskiya ta faɗi ko ƙarya? Dr. Bashir Umar Kano, jama'a, wannan malami ne ko ba malami ba? Ya hishi ilimin addini, ya hishi ilimin zamani, ya hishi karatu ne, ya hina shi albarka. Yace dan bid'a na banna ɗaya yake wa addinin musulunci. Dr. Abdullahi Gadon Kaya, Wannan matashin yaron, Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Kawai saboda yayi magana akan kashin mutane da ake yi Zamfara. Jama'a, an yi wasa da rayukan mutane Zamfara ko ba a yi ba? Lokacin gwamnatin da ta wuce ana wasa da rayukan mutane. Abdullahi Gadon Kaya yayi magana, ya zo ya ce Abdullahi Gadon Kaya jahili na, bai yake ɗaya da Jafar, bai san addini ba, kauɗi na yake yi. Jama'a, ƙarya ta ya kwaɗi ko gaskiya? Abu na ƙarshe da zan tsaya muku, in ni kama lissafa muku abubuwan za ku yi mamaki. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wannan malami ne ko ba malami ba? Ya ce jahili na, bai karanta komi ba, kuma yan bid'a na, sun yi khuruji, sun hita da addini, sun hita da don Allah. Abin da ya kamata ku sani, in hore ya ce khariji kake, kayi khuruji, ya halatta jininka. Domin a yare na addinin musulunci, ya an ce wani ya yi khuruji, mi zai biyo baya? A kashe shi addinin musulunci. Don haka abin da muka cewa mai kwano, muna roƙon Allah ya shiryar da kai. Kuma ka'ida ta addinin musulunci, in an ka samu saɓani da kai, to kamata yayi ka nemi waɗanda sun ka samu saɓani, ka tattauna matsala da su, tattaunawa ta ilimi. Akwai magana da ta hiban mamaki, ya ce Malam Bello Aliyu Yabo baya da malami. Wannan gaskiya ta ya faɗi ko ƙarya? Da kai ne ya ƙarya ta kai ne, ya ce ko malami ne bai girmamawa Malam Musa Lukuwa. Kun ga ya ce bai da malami, ya dawo ya ƙarya ta kai ne, ya ce ko malami ne Malam Musa Lukuwa. Ya ƙarya ta kai ne ko bai ƙaryata ba? To ni abin da zan ƙara muku shi na ka ce ko malamin ku Malam Musa Lukuwa, domin da Bello Yabun da mai kwanon duk ɗaliban Lukuwa na. Kuna fahimta? Ya karantar da ku addini. Don haka wannan falala ce da wurin Allah, amma ba abin mamaki na ba. Ba za mu tsaya muna raddi gare shi ba, don wallahi azim ababen suna da ban mamaki. Amma isharar da nika son yi muku, yayi karatu Madina ko bai yi ba? Yayi karatu Madina ko bai yi ba? To ku tambayi ɗalibai ne ya gwada wa mutane certificate. Korar kare jami'an Madina ta yi mai. Ku ce ni ne kwaɗi, in ƙarya aka yi mai shi kai kotu. Korar kare jami'an Madina ta yi mai. Da mi ta yi claiming ɗinai? Ha'inci, ƙarya ya zo da takardun ƙarya, an ka ɗaukai karatu, an ka gane an haƙore shi, an ka zo wurin wani babban malami wanda duniyar ilimi na girmama shi, an ka yi ruwa-ruwa, ya ba da takarda rubuci cewa a mai sai, an ka je an ka mai sai. Bayan an mai sai, sun ka buga, sun ka ce a karamaka Allah, ka san abin da ya yi? Ya ce a'a. To takardun ƙarya ya zo da shi, ya ce a kore shi. An ka yi declaring ɗine duk jami'ar da aka Saudiya ka ta ɗauke shi karatu. Yanzu mai irin wannan ka jarha irin Malam Musa Ayuba Lukuwa, ya jarha irin Malam Bello Yabo, su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko mu yi shiru mu ƙyale? Don haka ya kamata ku sani cewa addinin musulunci suna ne addinin musulunci, kuma wallahi babu bambanci tsakanin wanda ya hidda su Jafar da cikin sunna, da su Albani Zaria rahmatullahi alaihima, da wanda ya fidda su Sani Umar, su Dr. Bashir, su Gadon Kaya, su Malam Musa Lukuwa da su Malam Bello Yabo, ya ce sun yi khuruji, sun hita addini, sun hita da cikin sunna, ba salafi na ba. Don haka mu abin da muke cewa, wannan yanzu ƙofa ta buɗe, yar karar da muka yi da mutuncin da muke gani, abin da ya kamata ku sani cewa hasada ta riga ta motsa, karatu dai ya riga ya kai ko ina, duk inda ba a son karatun ya zo ya riga ya zo. An gano masu ruwa-ruwa, an gano mi, an gano waɗanda daman abin ƙaryata ake suna amsa wani abu. Kuma don Allah, in malamin addini da sunan salafiya ya koma yana bara ga 'yan siyasa, ya kaskanta ko bai kaskanta ba?
A sashi a rediyon tarayya na Kaduna don kowa ya ji. To da haka muke gaya ma al'ummar musulmi ahlus sunna waɗanda suke kan tafarkin salaf cewa Dr. Bashiru Umar dama ba ahlus sunna ba ne, ko sunnar ƙungiya bai taɓa yi ba, balle ya hau tafarkin salaf. Ko babba abin da ke shaidar haka shine hirar da ya da Dr. Mansur a Wisal TV ɓangaren Hausa, a shirin suna baƙonmu na musamman ko baƙo na musamman. Dama da shi Dr. Mansur tafarkin su ɗaya, duk suna kan tafarkin Khawarij, tafarkin da 'yan Ikhwan suke kan shi a yau. Da haka ba mamaki dan Dr. Bashir Ali Umar ya fito ya soki gwamnatin jihar Zamfara, ya kuma soki al'ummar jihar Zamfara da ta sake zaɓar gwamnan jihar Zamfara a matsayin sanata. To ba abun mamaki ba ne al'ummar jihar Zamfara.
Ku bari in kawo muku hadisin Tirmidhi wanda na sha faɗa muku hadisin, ya kamata kowane ɗalibi ya yi dirasa a gare shi, wanda manzo Allah ka ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadal laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafan lidinihi. Kyarkeci guda biyu masu jin yunwa a tura su cikin garge, bannar da suka yi bata kai bannar da malami ka yi cikin addini ne ba. Yana son kuɗi, yana son girma, sun ya kai ɗan tsuntsu ya kire shi ya ce akramaka Allah, kayi abin da ya kamata, an shi ga yan kujeri, an shiga yan kuɗi, menene amfanin kuɗin da za su kada girman ka?
Don haka abin da nika son ku aje muna, za mu zo mu ci gaba da wannan bayanin. Abin da ya sa ni jinkirtar da bayanai, ba mu shiga maganar azumi ba. Shi mai kwano bala'in da ya yi mai tsaye cikin zuciya, maganar watan Ramadana, maganar aji azumi da ɗaukar azumi ta kawo mai ga wuya, baya da wanda zai yi. Don haka ku bari in mun ka shiga kitabu siyam za mu fito da bayanan filla filla. Kuma wallahi mu ba mu kara, duk wanda kun ka je yana cewa a'a bai kamata ba, to shi da ya ce bai kamata ba sai ya wakilci wanda an ka ce bai kamata a yi mai ba. Kuna fahimta? Don haka wannan abin kulli na, kuma mu muna kira duk inda wani yake cikin rami, yanzu ruwa za a zuba, yanzu yana hitowa. Wato tambo na ya daɗe cikin zukatan wasu mutane, sai dai mu ce mutu bi gaizikum, wallahi sai dai ku mutu. Allah ya ji kan Ibnu Asakira. Wato sai ku ga abubuwa sun bayyana. Ibnu Asakira yake cewa luhumul ulama'u masmuma wa adatullahi fi hataki muntakisihim ma'luma. Yace wallahi naman malamai guba na, virus na. Mijjama mai kwano wannan matsala taba malaman da duniyar ilimi ta yadda malamai na, ana kyautata musu zato, ya zo ya ci mutuncin su, shi ya ja mai girma ne ya faɗi duk arewacin Najeriya, kai hatta ƙasashe makwabta girma ne ya faɗi. Luhumul ulama'u masmuma wa adatullahi fi hataki muntakisihim ma'luma. Al'adar Allah wurin kaskanta ya kuta duk wanda ya kwar musu da suka da cin mutunci abu ne sananne. Ibnu Asakir ake cewa duk wanda ya kwar musu da suka, ibtalahu Allahu qabla mautihi bi mautil qalbi, sai Allah ya jarabe shi kafin mutuwa te da mutuwar zuciya. Don Allah ba ku mamaki a ce babban malami haka ya koma bahwadin matsahi dan tsutsu, babu abin kunya. Don haka kun ga yanzu babu maganar cewa mu yi maganar shi bahwade ne na Maru, za mu zo mu ɗauke shi shi ma filla filla mu yi bayani ne don kusan cewa bahwade na hwada tashi kai, akwai abin da yake buƙata. Don haka ƙofa buɗe take, za mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.